محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن كل من صار على منوالهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, wannan shine majalisi ko jilsa ta 49 na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin na al-Imam al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi. اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. وذلك يتضمن أمرين: الاستعانة به والمعية الخاصة التي تدل عليها باء المصاحبة، كقوله فبي يسمع
يسمع.
فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي.
يبصر نعم.
وليس المراد بهذه الباء مجرد الاستعانة، فإن هذا أمر مشترك بين المطيع والعاصي، فإن ما لا يكون بالله لا يكون، بل هي باء المصاحبة والمعية التي صرح بمضمونها في قوله إن الله مع الصابرين، وهي المعية الحاصلة لعبده الذي تقرب إليه بالنوافل حتى صار محبوبا له، فبه يسمع وبه يبصر، وكذلك به يبصر، وكذلك به يصبر، فلا يتحرك ولا يسكن ولا يدرك إلا والله معه.
To a wannan dama babi ne na 10, albabul ashir, inda malam ke magana kan yanda haƙuri ya kasu gida biyu, tsakanin haƙuri wanda ake yaba mai Mahmud da haƙuri wanda yake ake zargin shi ba a so, mazmum. To bayan ya koro bayanai dangane da wato samfurin haƙuri mazmumi, to sai ya gangaro zuwa ga fasali da ya magana kan asabru al-mahmud. To ƙarƙashin wannan ne muka ji sardi ko karatun da muka ji a yanzu, sai zuwa ga bayani. Wa qalat ta'ifatun, muka koma farko farkon sakin layin kenan. Wata jama'a tana cewa as-sabru billahi akmal, bal la yumkinu as-sabru lahu illa bis-sabri bihi, kama qala ta'ala wasbir, fa amarahu bis-sabri wal ma'muru bihi huwa Allah yuf'alu li ajlihi, thumma qala wa ma sabruka illa billah. To daidai gaban da muka ji karatun sai yake cewa wa zalika yatadammanu amrayn. Jumla ce da ya ce wa ma sabruka illa billah ɗin nan, ai jumla ce khabariya ko ba istifta'iyya ba ne. Ina wa zalika, wannan ya ƙunshi abu biyu, shine wa zalika yatadammanu amrayn wa ma sabruka illa billahi. Yu haƙurin da kake ya Rasulullah, ai dan Allah kake yi. To ya ce wannan lafazi ya ƙunshi abu biyu, akwai alisti'ana, neman taimako, akwai kuma alma'iyya, wato kasancewar Allah na tare da kai a matsayinka na bawa, allati tadullu alaiha bi almusahaba, wanda su waɗannan isti'ana ɗin da ma'iyya abin da ke ‘yar manuniya kan haka shine ita wannan ba ta almusahaba. Dan ya ce wa ma sabruka illa billahi, ka qaulihi, misali kamar da ya zo cikin wata ruwaya, fa bi yasma'u, bawa zai wayi gari in kaji ya ji to yana ji da jina ne, wa bi yubsiru, in ya kalla to da gani na yake gani, ma'ana in ya kalli abu to kamar ni na kalla mai, ni ne masa kallo a madadin shi saboda ya zamanto shirya gare shi. Wa bi yabtishu, albatashu damqa, ba zai damqa ba zai kalla ba zai magana ba sai da sani na. Wa bihi yamshi, haka in ya tattake. Wannan wani yankin hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 6500 da ainihin wato biyu, daga ruwayar babban sahabi Abu Hurairah, ta Allah kara mai yarda. Na'am, sai ce me walaysa al-muradu bi hadhihi al-ba al-isti'ana. Ita wannan ba da Allah ya ce masa burka illa billah ba ta isti'ana bace. Saboda isti'ana fa inna hadha amrun mushtarakun bainal muti' wal asi.
Wannan abu ne ai raba daidai, akwai alqawasimul mushtaraka tsakanin mai da'a da mai saba ma Allah. Fa inna ma la yakunu billahi la yakun. Fa inna ma la yakunu billahi la yakun. Duk abin da wato ba zai kasance ba tare da tanyan Ubangiji ciki, to ai ba zai yiwu ba. Bal hiya ba al-musahaba kenan, ba ta isti'ana ba ce. Ina so yana maka cewa ba'un ce ta ainihin al-musahaba, tare ake kenan. Wal ma'iyya, in ka ce bismillah, wannan ba ta mai ce, ta musahaba ce. Ai astashibu ismallah fi tahqiqi ma aradtu an uhaqqiqahu, shine ma'anan musahaba kenan. Kuma ba zai kore ta isti'ana ba ce a lokaci guda. Amma bisa da Ibn al-Qayyim a nan inda ya koro wannan misali, ba a nan tana fa'idanta musahaba ne da kuma alma'iyya allati sarraha bi madmuniha, wanda Allah ya faɗi haka bisa kunshinta, inda ya ce inna Allaha ma'as sabirin, al-Baqara 153. Wa hiya al-ma'iyya al-hasila li 'abdihi alladhi taqarraba ilayhi bin nawafil hatta sara mahbuban lahu. Ita ce ma'iyyar da ta tabbata game da bawa wanda da ita yake kusaci zuwa ga Ubangiji ta hanyar nafilfili har ya zamanto abin so gare shi. Idan bawa bai gushe ba yana bauta ma Allah, yana nafilfili, wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin hatta uhibbahu, sai zamanto Allah na son shi. Fa bihi yasma, in zai ji magana zai ji abin da Allah ke so, shi ma nan fa bihi yasma. Wa bihi yubsir, in zai kalla zai kalli abin da Allah ke so ne. Wa kadhalika bihi yasbiru, in yayi haƙuri, haƙurin yana yi domin neman dan Allah ne. Fala yataharraku wala yaskunu wala yudriku illa wallahu ma'ahu. Sai ka iska bawa baya motsi, baya natsuwa ya zauna, baya riskar yudriku kenan wani abu face Allah ta'ala yana tare da shi. To wannan shine faɗaɗɗen ma'ana, faɗaɗɗiyar ma'ana da fassara dangane da ma'anar wa ma sabruka illa billah. Na'am.
ومتى كان كذلك.
Wannan ya ce wa man kana kadhalik. Duk ɗaya ne.
نعم. أمكنه الصبر له وتحمل الأثقال لأجله، كما في الأثر الإلهي: بعيني ما يتحمله المتحملون من أجلي. فدل قوله وما صبرك إلا بالله وعلى أنه من لم يكن الله معه لم يمكنه الصبر. وكيف يصبر على الحكم الأمري امتثالا وتنفيذا وتبليغا، وعلى الحكم القدري احتمالا له واطلاعا به من لم يكن الله معه.
Wa man kana kadhalika, naka ya ce wa mata?
نعم، متى كان.
Yawa, duk lokacin da mutum ya zama yanda aka fassara maka ɗin nan, yana tare da ma'iyar Ubangiji ta fuskar isti'ana, ta fuskar zai ambaci ba ta musahaba da ma'iyya, ta yanda ganin shi yanda Allah yake so ne, jin shi sai abin da Allah yake so, motsin shi sai.
نعم.
To lokacin da mutum ya zama tankar haka, to amkanahu sabru lahu, to ai dole ya haƙuri kuma dan Allah ɗin, saboda kayan aiki na tabbatar da haƙuri dan Allah sun tabbata gare shi. An gane ko? Wa tahammulul athqal li ajlihi, zai kuma iya jure ɗaukan kayan nauyi. Don nauyin kuwa ba wai kayan nauyi hissan ba, dukkan nau'in, yanzu misali baƙin ciki da ke bawa zai fama da shi a zuciyar shi a dalilin rashi, a dalilin mutuwa, kaga nauyi ne da baƙin ciki wanda zai iya raunana hatta ƙarfin shi misali. To amma zai yi tahammuli ya jure a dalilin ya samu ma'iyya da kuma musahaba ta ubangijin shi. Araftum? Kama fil athar, sai ce kamar yadda ya zo cikin athari, wanda al-asr ilahi, in ka ce athar, shi athar wato ya fi gamewa sama da ka ce hadisi, da al'atharu da hadithu da al-khabar. Al'atharu a'am min hadhin al-islahain, domin akan ce akan samu athari daga manzon, wannan asal daga asar salafiyya, shi yasa akan ce da mutum al-athari, ya zama hadisi da maganar sahabbai tabbatattu duk ya riƙe su. An gane ko? Amma idan ka ce hadisi da ainihin khabar, wasu na cewa khabar maganar sahabbai ne, amma ana itlaqin khabar ma akan hadisi. Sai dai in ka ce athar kuma, kamar da na faɗa, ya fi su gamewa, wallahu alam. To ya zo cikin al'athar cewa bi aini ma ya tahammalu almutahammiluna min ajli, ina ganin juriyar da masu juriya ke yi domin ni. To gaskiya bai ambaci mafitan wannan hadisi ba, Me ce?
ضعيف، أخرجه أبو نعيم عن وهب بن منبه.
Yawa, hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Abu Nu'aym al-Asbahani ya fitar da shi daga Ibn Munabbih, amma abinda amma yana da ma'ana mai kyau ai, cewa bi aini ma ya tahammalu al-mutahammil min ajli, ai ina gani. Allah ya ce wali tusna'a ala aini, ya kai Musa, ai duk abin da za a yi da kai a ganin idanuna, shine ma'anar magana. To kaga hadisin na cewa a bisa idanuna ne masu jurewa faɗi tashin rayuwa suke jurewa domin ni. To hadisin mun ji matsayin shi, tare da ba sai mun kafa hujja da shi ba wajen tabbatar da wannan ma'anar.
نعم.
Na'am.
فدل قوله وما صبرك إلا بالله على أنه من لم يكن الله معه لم يمكنه الصبر.
Kenan faɗin Allah da ya faɗa a cikin sura mai lamba 16, suratul Nahl, aya 127, da Allah ya ce wa ma sabruka illa, ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Kai haƙuri, haƙurinka ai dan Allah kake yi. Kenan wannan shi ke nuna annahu man lam yakunillahu ma'ahu lam yumkinhu as-sabr. Duk wanda Allah baya tare da shi, ba shi da ma'iyya ta Ubangiji, to ta ina irin wannan mutum zai haƙuri irin haƙurin da Allah ta'ala yake? Tunda muna magana kan haƙuri ne ai. Wa kaifa yasbiru ala al-hukm al-amri imtithalan? Ta yaya bawa zai iya haƙuri da hukunci irin na umarni? Misali, atimmu salat wa atu zakat wa bil ihsana, wannan ana kiransa al-hukm al-amri ash-shar'i. To ta yaya bawa in ba shi da ma'iyya ta Ubangiji zai iya jure ma irin wannan hukunci mai ɗauke da umarnin Ubangiji imtithalan, wajen aiwatar da umarni, wa tanfidan, da kuma zartaswa, wa tabligan, da iyarwa? Haka a lokaci guda, ta yaya zai haƙuri alal hukumil qadari, bisa hukunci irin na ƙaddara, ihtimalan, wajen juriya? Kullum kana da hukunci iri biyu: akwai alhukumul qadari ko alqada'ul qadari da kuma alqada'u ash-shar'i. Yanzu misali, maciji yayi sara ya fesa dafi, haka Allah ya hukunta, halitta ce kuma da hikima ta Ubangiji, alhukumul qadari kenan. To amma a hukunci kuma na shari'a, ba ka je ka ɗauke shi ka sashi a ɗakin ka ba, ka ce tunda Allah haka ya yi shi, to me yana in kyamace shi? A'a, ai yayi shi da manufa ne, yana maka wannan dabba tana da matsala, ka kiyaye ta. Shi yasa da wanda ya ɗauko zakara da wanda ya ɗauko maciji ya sa a ɗaki, ya ce dukkanin halittun Allah ne, to kaga ba shi da hankali. Zakara za ka sa a ɗaki ku kwana tare, kuma gobe ka yanka ka cinye abinka. Shi kuma maciji, kai da ganin shi ma za ka gudu. To amma kuma da zakaran da macin duwaye su? Qul kullu min indillah. To amma Allah ya yi da hikima ne, wannan mai cutarwa ne, wannan mai amfanarwa ne, saboda tabbatar maka da maqasudin wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, duk abin da ka sami yi bibbiyu bibbiyu bibbiyu. Saboda haka misali, na ba da misali al-hukm al-qadari kenan, kadarar Ubangiji ta hukunta maciji ga yanda yake. To akwai al-hukm al-qadari, abu ya zo mutum ya karye a kasuwanci, to ya zai haƙuri in ba shi da Allah? A wayi gari ya yi hatsari a mota wanda yake so ya mutu, a uzbillah, Allah ya kiyaye. A ga ba so yake ba, amma al'amarin ya riga ya gabata cikin hukuncin Ubangiji. To wanda baya tare da Allah, Allah bai haskaka mai zuciyarsa da imani ba, ta yana zai haƙuri? Shi sa kake gani adadin kisan kai, mutum ya kashe kanshi, suicide, intihar, ya fi yawa a matakai da yawa tsugugu baja-baja a ƙasashen kafirai sama da ƙasashen musulmi. Ban ce ba a samu cikin musulmi waɗanda tasirin kafirin duniya ya hau kansu, amma asali duniyar musulmi tun farko baka taɓa jin irin wannan ba, saboda mumini ya imani da Allah. To amma yau tun da duniya ta zama a tafin hannu, karance-karance yawa, an tafi an shiga jami'o'i, sai ga musulmi ya tasirantu da bakar aƙida, ya ce shi ba zai iya jure ma wannan wahala ba, sai kashe kanshi. Idan ka ɗauki 2008, akwai abin da ake kira economic tsunami, wani bala'in karyewan tattalin arziki ya samu duniya. Da yawa akwai Amerikawa da suka kashe kansu. Wani ma ya shiga ɗaki ya tara ya ce ku yi haƙuri, talauci, banki ya karye, ba kuɗi, ba zan iya juriya ba, fal fal bindiga, shiga ku mutu matafi lahira kawai. To kai ya za ka yi wannan kai? Sai muminin da ya lalace ya sayar da lahira dan duniyar shi. Amma mumini duk gumurzun bala'i, in ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, ya gama da wannan bala'in, in ya san ma'anan. Amma In ya ce la haula wala quwwata illa billah, ya wuce wannan wurin misali. To kafiri ba shi da wannan. Da haka kai mumini dan gata ne gun Ubangiji, sai dai in ka zama irin mai arzikin wato talaulautu, an yanka saniya domin shi ya je juji yana tsintsintar kashi. Allah ya mu da irin wannan arzikin. Saboda wanda ba shi da haƙuri irin wannan, ta ina zai iya tahammuli akan hukuncin Ubangiji wanda yake na ƙaddara ne? An gane ko? Fala yatma'u fi, na'am, ci gaba.
فلا يطمع في درجة الصبر المحمودة عواقبه.
To amma nan wa alal hukm al qadari ihtimalan wa ittila'an lahu, ko in sake koma, ta yaya irin wannan mutum zai iya haƙuri da ƙaddara ihtimal wajen jurewa, wa ittila'an lahu da kuma wato tsinkayo akan shi ya yadda cewa daga Allah ne. Ta yaya man lam yakun Allahu ma'ahu, wanda duk Allah ya kasance ba tare da shi yake ba. Fala yatma'u fi darajati as-sabr al-mahmud awaqibahu man lam yakun Allahu akbar. Fala yatma'u fi darajati as-sabr al-mahmud awaqibuhu. Ai ba wanda zai iya haƙuri wajen riƙe darajar haƙurin da ƙarshen haƙurin akwai lada, man lam yakun sabruhu billah, duk wanda ya kasance ba yana haƙuri don Allah ba ne, kawai tsabar wahala ta sa ya haƙuri ko? Kamar da muka faɗa jiya a hutuba cewa haƙuri da yafiya na da kyau ga duk mutum yi, amma ya fi kyau ga wanda ke da ikon ɗaukan mataki. Cikin abu yadda na faɗa ko na ce kunya tana da kyau, kowa a ce na da kunya, amma ta fi kyau ga ya mace. Tuba tana da kyau, kowa ya tuba, dan Allah ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'min lakum tuflihun, can cikin suratu An-Nur, ku tuba gaba. Amma tuba ta fi kyau ga yaro matashi wanda saban yana yin shi, yana kakan abu din, ga ƙuruciya, ga kyau, ga dukiya, ga waye da sauransu, amma ya ce ba za a yi ba, an fasa. Na'am. Na uku na ce kuma haƙuri da yafiya na da kyau musamman ga wanda ke da iko. Wanda aka zo aka yi mai ba daidai ba, ya buga sama da ƙasa yanda zai kwaci haƙinsa ya kasa, to Allah isa na barwa Allah. To kaga wannan an ƙure mai ne bayan da zai yi. Amma mai mulki mai ikon da kasan zai iya ɗaukan mataki a kan kai sani, ya ce na yafe maka, to gaskiya wannan ya fi daɗi. To ma'anan magana na shigo da wannan ne saboda in yi ittila'i ko in yi mana hannunka mai sanda kan ita huɗu ba ta jiya kan irin wannan magana ɗin. Wanda ba shi da haƙuri, wanda ake yabon ƙarshen shi, to tunda baya haƙuri saboda Allah, ta ina zai iya kaiwa ga irin samun wannan matsayi ɗin?
كما لا يطمع في درجة المتقرب المحبوب من لم يكن سمعه وبصره وبطشه ومشيه بالله.
Kamar yadda wanda ba shi da darajar kusaci zuwa ga Ubangiji irin kusacin da ake so, wanda jin shi da ganin shi da damƙar shi da tafiyar shi duk saboda Allah ne, to wanda duk ba shi da wannan, shi ma ina zai kai ga samun irin wannan daraja? Na'am.
وهذا هو المراد من قوله كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها.
Na'am.
ليس المراد أنني كنت نفس هذه الأعضاء والقوى كما يظنه أعداء الله أهل الوحدة، وأن ذات العبد هي ذات الرب تعالى الله عن قول إخوان النصارى علوا كبيرا.
Ya salam.
تعالى الله عن قول إخوان النصارى علوا كبيرا.
Rahimallahu Ibn al-Qayyim.
آمين.
Yake cewa daga nan za ka fahimci ma'anar faɗin da ya zo cikin hadisi, wanda hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Idan bawaye kaza ya kaza, sai ce kuntu sam'uhu ko kuma kuntu sam'ahu ko alladhi yasma'u bihi. Allah ce sai in zama jin shi ne, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, ganin shi ni ne kawai, ma'ana zan zama ganin shi ni ne, komai na jagoranci gare shi. Wa yadahu allati, na'am, yabtushu biha, haka ne daga batasha ya buti ne ko ya butushu? Batasha ya butishu, Daraba yadribu, fa'ala yaf'ilu. Zan zama hannunsa da yake kama, yake damƙa. Wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama kuma kafar shi da yake tafiya da ita. Sai malam ya ce laysal muradu anni kuntu nafsa hadhihi al-a'dha wal qawi. Ba ana nufin Allah zai zama shine wannan gabar ta mai wannan halin ba. Idon da yake gani a ce to ai Allah ne wannan idon. Yace ba abin da ake nufi ba kenan. Jin shi a ce to Allah shine kunne. Ba haka ake nufi ba. Zan zama kafar shi da yake tattaki, ba Allah ba ne ya zama kafar. Walquwa da wannan ƙarfin jikin. Sai ce kama ya dhunnuhu a'da'ullah ahlul wahda, kamar da makiya Allah masu wahdatul wujudi ke faɗi. Ai sai mutum kaji Allah ce kuntu kuntu kuntu, sai kaji an fashe da ihu, wai mutum Allah ya sauka jikin shi yayi hululi. Malai ce to ba irin waccan fahimta ta ƴan uwan Kirista masu ƙaryar musulunci, masu saɓawa sunnar Manzon Allah, in an yi magana ce kuma su ne masoya annabi, bayan kuma sun zo da kishiyar abin da annabin ya kawo. Daɗinta ana karatu jama'a na gane gaskiya. Malai ce to wannan kuntu sam'ahu kuntu basarahu ba wannan kuntun da batattu yan bid'a ke nufi cewa mutum zai kai wata marhala, wani matsayi ya zama shi ne ma Allah ba. Na akwai wannan masifar tana nan ana yaɗa wa musulmi kuma da sunan ilimi, wanda tsagoron jahilci ne da ma kafirci. Wa anna zatal abdi hiya zatul rabb, wai a ce ai bawa shine ma Ubangiji, kamar da bataccen su ke faɗa, Ibnu Arabi nakira Ibnu nakira, wai al'abdu rabbun war rabbu abdun laitani man al-mukallif. Hadha kalamun kufri, cewa Allah ya zama bawa. Har ɗayan sana da na kasance in na ga wato mai bautan gunki ina jin haushin shi, daga ba sai na fahimci ashe gunkin nan da ya bauta Allah ne ma shi ba. La ilaha illallah. An daɗe fa ana cutar da musulmi da sunan addini, da sunan musulunci, sannan kuma baka isa ka yi magana ba. A haka abin yake. Asalin addinin manzo Allah aka aje gefe, aka ɗauko wasu masu fashi, yan fashin imani, suka shigo da rigar musulunci da shiga malanta, kuma dole a yi shirkar a ce kuma la Allah ce la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, dole sai kun bayyana wa mutane, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin wa inna Allaha lasami'un alim. Dan wanda zai halaka ya halaka bayan hujja ta bayyana, wanda zai shirye shiryo ba a dai kamfa wajen bayyana bayani ba. Ina fata an gane ko cewa wa anna zatal abdi hiya zatur rabb, sai ce ta'ala Allah an kauli ikhwan nasara, kai Allah ya ɗaukaka daga wannan zance na 'yan uwan Kirista, uluwan kabira, ɗaukaka wadda take babba. Na'am.
ولو كان كما يظنون لم يكن فرق بين هذا العبد وغيره.
Na'am.
ولا بين حالتي تقربه إلى ربه بالنوافل وتمقته إليه بالمعاصي. بل لم يكن هناك متقرب ومتقرب إليه، ولا عابد ولا معبود ولا محب ولا محبوب، فالحديث كله مكذب لدعواهم الباطلة.
Mukazzibu.
فالحديث كله مكذب لدعواهم الباطلة من نحو 30 وجها تعرف بالتأمل الظاهر.
Al-Imam Ibn al-Qayyim sai yake cewa walau kana kama yadhunnun, da al'amarin haka yake kamar yanda suke tsammani. A ce da Allah ya ce kuntu sam'ahu kuntu basaru, da yanda suka fahimta waccan fahimta murɗaɗɗiya, bauɗaɗɗa, tambaɗaɗɗa, da haka Allah yake nufi. Yau kenan lam yakun farqun baina hadha al-abd wa ghairi, da ba bambanci tsakanin wannan bawa da wani shi.
Da duk mutum ɗaya ne duniya.
A kware da gaske.
Na'am.
Ko kuwa tunda mutane a ba akwai wanda ke gani, kafiri na gani, mumini na gani, mai sabo na gani, ko ba haka ba?
Haka ne.
To da shikenan ya ce sai ya zama bambanci. Wala baina halata taqarrubihi ila rabbi bin nawafil, ya zama ba shi da bambanci lokacin da yake samun kusaci zuwa ga Allah da nafila da kuma lokacin da yake fusata Allah da sabo. Da ba bambanci kenan. Wannan magana ce yani maqul maqul. Bal lam yakun hunaka mutaqarribun wa mutaqarrabun ilayhi. Kai in haka ne yau da ba wani ma mai neman kusaci da wanda zai kusanci zuwa gare shi.
Wala abdu wala ma'bud, da babu ba abin bautawa kenan. Wala muhibbun wala mahbub, aka ba wani mai so ba wanda za a so. Fal hadithu kulluhu mukadhibun li da'awahu. Hadisin ka kalle shi gaba ɗaya yana ƙaryata wannan da'awar tasu, ta da'awar da take batila min nahwi 30 wajhan, ta fuskoki kamar 30, tu'rafu bit ta'ammul, za a iya sanin haka din ta hanyar ta'ammuli, ta hanyar wato zurfafa tunani, a wanda yake a fili yake. To da yake lokaci ya riga ya zo, za mu tsaya da yardan Allah a wannan gabar, za mu ɗora lokaci na gaba. A madadin yan uwa da suka yi hada-hada da ƙoƙarin shirin ya kai gare mu ta wannan kafa mai albarka Suna TV, musamman shi ɗan uwa Malam Musa da wanda ya mana baki da su Ahmad da suka taimaka. To nake mana gaisuwar musulunci, mu haɗu halka ta gaba. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.